Haramun ne ba, Allah bai haramta ba, kuma ba abin kumya ne ba. Wato kun san namiji duku-duku na kashe mai wayo. Kana da mace huɗu sun tsuha, kana iya kai musu ritaya kawai, kowace ka ce musu gogo ku zo ku huta, sai ka je wata jami'a ka ɗauko 'yan mata ɗa huɗu, wato ka aura waɗancan tsohi, kai musu ritaya. Ba wa haramun na kun ba abin kumya ne ba, kun ba kai laifi ba. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a suratul nisa'i, ba ni na faɗa ba. Sai ku ɗauko suratul nisa'i, shahi na farko, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kan shahi alkur'ani sai kaga Allah ya ce: wa in aradtum mustibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtanan wa isman mubina wa kayfa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Hannunka na dama, suratul nisa'i, shahi na 5, farkon magana, za ga maganar nan da na faɗa. Amma me zai hana mu tausayi da kariya ta ribitoci da Allah ya ba mata? Kenan mawaddatan wa rahama, tausayi bai bari kai musu ritaya, da kariyar dibitoci su ne 'ya'yansu, ba su bari a tube su a masa shari'a. Wato saboda ɗiya ba ka iya dibe 'ya'yanka, wasu gida armi, wasu mayya, wasu ƙanana, ka ce musu ina son yi ma uwayenku ritaya in zo in sake sabon armi, ba ka iya haka ba. Amma da za ka samu idanunka ruwan malak ka yi haka, ba haramun na kun ba kai abin kuma ya kuma baka kwari kowa, kun baka cuta mu kowa, kun baka ci amana kowa ba. Na'am.